أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku gan mu a daidai wannan lokaci mai albarka ba tare da sanarwa ba, saboda wani babban tukwici da ya kamata, bai kamata a yi rowan wannan tukwicin ma 'yan uwa ba. Akwai babban ziyara da muka samu daga 'yan uwanmu, malamanmu, shugabanninmu, daga gidan Sheikh Abdulkadir Zaria, a Hassanul Faida, wanda shine wanda yake da shahararren baitocin nan na yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu wanda muka samu ziyara ɗaya daga cikin 'ya'yayen Maulana Sheikh Abdulkadir Zaria, Sayyidi Usman, sanannen mutum ne tare da kuma 'ya'yayensa masu albarka. Da kuma ta wani ɓangaren a ɗan uwanmu, masoyinmu, babban malami, matashi mai baiwa, Sayyidi Muhammadu Kabir Hafiz, a Limanci Kona, wanda wafatan lahu igina'u kahlin mashhadin wa hijal mashikati fil hadasati amradi. Matashi ne wanda yake da baiwa, wanda alhamdulillahi suka kawo mana ziyara. Sai na ga mu yi amfani da wannan daman mu jiyar da 'yan uwa wasu nafahat da nafa'is na wannan ziyara da muka samu daga gurinsu. To alhamdulillahi sai aka wakilta ƙanina, ɗan uwana Sayyidi Abdulsamad, wanda shine zai ɗanyi takaitaccen ta'aliki. Sauran 'yan uwa kuma duk gasu muna tare da su, alhamdulillah. To sai aka wakilta Sayyidi zai ba mu wasu takaitattun bayanai akan abin da ya shafi muhimmancin ziyara da kuma zumunci da kuma ukhuwa na musulunci da kuma ukhuwa na da'iran ahlullahi tabaraka wa ta'ala. Kafin na bashi abin magana, ina son mu tara tunaninmu duka, mu ji abin da za mu ji daga gurinsa, saboda shi wannan matashin ina cikin wanda na san shi ƙwarai da gaske, na san girman baiwan da Allah ya mishi. Sakamakon kuma gidan da ya fito, duk abin da za a gani ba abin mamaki ba ne, saboda abin da iyayensu suka yi da kakanninsu ga Sayyidina Rasulullahi. Mun san Allah Ubangiji wato yana cikin babban kyautan da yake yi ma waɗanda yake so ya dawwamar da albarka a cikin zuri'ansu. Saboda haka idan an samu baiwa cikin irin waɗannan ba abun mamaki ba ne, saboda daga yadda suka fito da kuma hidiman da iyayensu suka yi ma addinin musulunci. Sannan kuma mu sani shi baiwan Allah Ubangiji da kyautan Allah Ubangiji yana saka shi a yanda ya ga dama. Mutane duk ɗaya Allah ya halicce su. Annasu sawasiyatun ka asnanil mishti, mutane duk ɗaya ne kamar yadda kum suke, to haka mutane gaba ɗayansu duk ɗaya ne. Mizan da yake fifita tsakanin akaramakalla muna samun tashwish. Mizan da yake fifita mutane da darajar mutane duka tsoron Allah ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Kuma babban miza bayan tsoron Allah shine ilimi. To shi kuma tsoron Allah shi yake gadar da ilimin. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah sai ya baku ilimi. To duka dai idan an koma sai a ga masu tsoron Allah su suka fi, kuma masu tsoron Allah su ɗin ne malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Saboda haka mun gode ma Allah, kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yarda da mu, Allah Ubangiji ya gadar mana da sirrorin magabata.
Allah ya gadar mana da alkhairin da ake samu a manhajin magabata, albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Saboda haka yan uwa, sai ku kada kunnen ku ku ji abin da Sayyidi Abdussamad zai yi mana a daidai wannan lokacin. Sayyidi, faltatafaddal mashkuran. Matso gaba, matso gaba kaɗan. Masha Allah, yayi.
أعوذ بالله السميع العليم.
Gyara zaman ka, matso.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر البرر الدرر الميامين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. فيا أيها المشاهدون والمشاهدات والمستمعون والمستمعات، كل باسمه ورسمه بموقعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, dukkan godiya ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, sarkin sarakuna, sarkin nan da bai yi farko ba balantana ya yi ƙarshe, bai yi ƙarshe ba balantana ya ƙare, ɓoyayyen da yake bai bayyana ba, bayyanannen da yake kuma bai ɓuya ba. Haka ya sufarta kansa, yake faɗa mana cewa huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Dukkan godiya ya tabbata gare sa bisa dukkan ni'imomansa wanda ya yi mana. Yana faɗa mana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan kuka ce za ku ƙididdiga ni'imoman Allah, to hakika ba za ku iya ƙididdige, wato iyakace wannan ni'imoma na Allah subhanahu wata'ala ba, saboda yawan ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayansa. A wani babban malami yana faɗi mana cewa annasu garqa kulluhum fi ni'matin illa annahum la yashkurun. Dukkan bayi sun tabbata sun yi nutso a cikin ni'imoma na Allah subhanahu wata'ala, sai dai rashin gode wa Allah subhanahu wata'ala shine ake samun shi daga bayi akan ni'imoman nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. To dukkan godiya ya tabbata ga Allah. Hakika yau muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske sakamakon wannan ziyara da muka kawo a cikin Allah subhanahu wata'ala wa shi wannan babban dan uwa wanda yake masoyi na Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah, wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba shay'an akthara min zikrihi. Dukkan wani wanda yake son wani abu, to ka sa ido a hankali a hankali za ka fahimci cewa wane ga abin da ya fi so a duk duniya. Lokacin da ka fahimci mutum ya yawaita ya ambaton abu, to wannan yana bayyana maka cewa mutumin nan babu abin da yake so kamar wannan abu. To kuma mutanen nesa da na kusa, makiya da masoya sun tabbatar cewa wannan babban shehin bijimin malamin namu al-Imam Junaid masoyi ne na Annabi Muhammadu, domin kuwa a dukkan lokuta bayi da wani abu, wani ambato ko wani magana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ƙoƙarin ya bayyana mana waye Annabi, yana ƙoƙarin ya isar da saƙon nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa malamai daga cikin al'ummansa su isar. Yana faɗa mana cewa ballighu anni walau aya, ballighu anni walau aya. To alhamdulillah, shi wannan ziyara ziyara ce wanda aka yi ta lillahi fillahi, kuma wanda ake wato ƙaunar ladanta alallahi subhanahu wa ta'ala. A shi a duk lokacin da aka ce an samu mutum, to kar a same shi wato a ɗayan wani wajaje ba waje guda biyu ba. Wato yanbaghi lil insani alla yura illa muhassilan hasanatan li ma'adihi aw dirhaman li ma'ashihi. Duk inda zaka ga mutum, abin da ya kamata ka gansa shine ka gansa a ɗayan wajaje guda biyu. Imma muhassilan hasanatan li ma'adihi, ko dai yana ƙoƙarin ya aikata wani aikin alkhairi, ya samu wani aikin lada saboda makomansa a wajen Allah subhanahu wata'ala. Imma kuma yana ƙoƙarin wato neman wato halas ɗin shi, wani abu wanda yake zai yi na rayuwar shi, abubuwan da zai kare mutuncinsa a cikin rayuwarsa. To haka ya kamata wato a ga dukkan wani ɗan adam, kar a same shi sai a ɗayan wannan wajaje guda biyu. To kamar irin wannan ziyara da Allah subhanahu wata'ala ya wafaƙar da mu muka sami kanmu a cikinsa. Shi soyayya A cikin Allah subhanahu wa ta'ala babban al'amari ne, domin kuwa wato shi wannan so da muka gan shi gabaki ɗaya shine sirrin samuwan duniya da lahira gabaki ɗaya. A kullum muna faɗi cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan duniya ne ba don kowa ba sai don Annabi Muhammadu. Wato ma'ana Allah a ranar tashin alkiyama ya gwada mana daraja da iko da falala da yamma Annabi sallallahu alaihi wasallam akan dukkan abin da ba shi ba. To kenan ashe sirrin abun asalin shi shine soyayya da yake tsakanin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa ma wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya fito a cikin sahabbansa sai ya same su suna munazara a tsakaninsu. Wannan sai ya ce, kai, abun mamaki, ka kalli annabin Allah wani, shi fa kalimullahi ne, Allah zance abokin ganawan Allah ne, wa kallama Allah Musa taklima, kamar irin annabin Allah Musa. Sai wani daga cikin su ya ce, a wannan ai ba abin mamaki ba ne, abin mamaki shine ka kalli annabin Allah Isa fa, wanda Allah ya kira shi ruhullahi. Wannan ya faɗi nasa, wannan ya faɗi nasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya same su sai yake cewa, to duka na ji abin da kuke cewa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya ce, to ni kuma ni wane ne ni, menene matsayina? Sai ya ce, to fa ana habibullahi, ya ce ni ne masoyin Allah. Ashe kenan wato kuma a ƙarshe annabi da yake faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wallahi zan zaɓi habibi ala kalili wa najiyi. Annabi Ibrahim da kuke ganin Allah ya ambace shi da kalilu, annabin Allah Musa da Allah ya ambace shi da kalimu, ya ce gabaki ɗaya zan zaɓi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan waɗannan dukkan wani wanda ba shi ba. Saboda haka wato shi soyayya ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune haka a cikin sahabbansa, sai ga wani sahabinsa, bararren bawansa da ake ce masa Thauban. Sai annabi ya ga Sauban ɗin nan a cikin wani irin yanayi na rashin jin daɗi, kamar yana ciwo, kamar wani abu da ya same shi, ya san dai ba lafiya yake ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne. Manzon Allah ko da ganye ne ya ga ta zagwanye, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya iya zura ido, sai ya ɗibo ruwa ya zuba mata, saboda tsaban tausayin manzon Allah ga dukkanin abin halittan Allah, ba ma wanda yake da rai ba. To sai manzon Allah yake tambayan wannan Sauban cewa, Saubanu, menene yake damun ka ne? Na ganka cikin wani irin yanayi. Sai yake cewa, to ya Rasulullahi, mu dai ga munan, wallahi wato rayuwa ta fiye mana daɗi akan mutuwa. Dalili kuwa shine wato a lokacin da aka ce wato an mutu an koma ya zuwa ga Allah, kai ya Rasulullahi kana can tare da wato ‘yan uwanka annabawa, manya-manyan bayin Allah abebin girmamawa, amma mu kuwa ‘yan yaku bayi muna can matsayin da muke. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake saukar masa da wannan aya cewa wato ula'ika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ula'ika rafiqa. Cewa ashe kenan kaman yanda annabi ne yake faɗa mana cewa almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati, dukkanin mutum yana tare da wanda yake so a ranar tashin alkiyama. Ashe kenan babu abin da zai isar da mu ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaman soyayya. Mu so manzon Allah, mu ba da ranmu saboda Annabi, mu ba da dukiyanmu da dukkanin abin da muka mallaka. Komai idan ana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani abu ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine komai. Kuma idan ka kalli duk manya-manyan bayin Allah nan da suka gabata, irin su Maulan mu Shehul Islam wa Sa'adatul Anam Maulana Shehul Haji Ibrahim, da irin su al-Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi, wanda suke sun tafi a wajen begen manzon Allah, an masu shaida duka, zaka ji suna cewa wala tazawwattu qabla al-maut nafilatan wa lam usalli siwa fardin wa lam asumi. Wato ni kafin mutuwa na ban tattali wani sallah na nafila ba, ko wani wato azumi wanda yake na nafila wanda zan je wa Allah subhanahu wata'ala ya dube ni da idan rahama albarkacin shi. Yace a'a, wato soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan ita kadai ce abin da na tattala a ranar gobe kiyama, wanda zan je wa Allah subhanahu wata'ala kuma nake ƙaunar Allah ya amshe ni da idan rahama ya ji kana albarkacin wannan soyayya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma Shehu yana faɗa mana cewa walam atazawwad gaira da'wa mahabbatin wala amalun ya'ti bi fiqhi maqaliya.
Cewa ni ban yi guzurin komai ba in ba da awon soyayyen Annabi Muhammadu ba. Shi yasa shi ya riga ya rinjayi kowa a fagen soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wa zuhimtu fi hadha zamani wa innani la fi giratin mimman yarumu Muhammada. Wato ni ɗin nan an matsatse ni a cikin wato wannan soyayya na Annabi Muhammadu, kuma na tabbata cikin kishi wa duk wanda na zan gangan shi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma na riga na kai wani matuƙa, wato bigirin da babu wani wanda ya isa ya kamo inda na kai, babu wanda ya isa ya kamo fagen da na riga na kai matuƙa a cikin soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato muna faɗi kullum cewa ba ma wato mu ya ku bayi ba, wanda suke ma wato annabawa na Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah yake ganin girmansu, sun kasance sukan yi kamun kafa ne da Annabi Muhammadu kafin su kai ya zuwa ga bukatunsu. Fa Musa wa Ibrahim wa ruhu kulluhum tawassala bil hadi al amin fa qurribu. Dukkaninsu suna yin riko ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka yi kamun kafa da Annabi, sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu ɗauki. A duk lokacin da wato aka Allah ya tura wani annabi ya zuwa ga waɗansu mutane, sai ya zanto wannan annabin sun yi takabburanci, sun yi wato waɗannan mutanen sun yi takabburanci ga barin amsan saƙon nan da Allah ya aiko wannan annabin da shi. Sai ka ji a ƙarshe Allah yana cewa mun tsamar da shi da rahama daga wajenmu, da shi da wanda suka yi imani da shi. Ashe ƙarshe sai mu sa ido mu ga wane ne wannan rahama. To ashe wai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake nufi. Shine yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ya rasulullah. Shi kuwa idan aka ce al'alam, menene ake nufi da al'alam ne? Shine sai ka je wajen mai ida'atu sai ya rinka ce maka al'alam ismu ma wa dayyani min naw'il a'radi wal a'yani. Wato in aka ce maka al'alam, kullu ma si wallahi, dukkan abin da ba Allah ba ya riga ya shiga cikin al'alam, sama da ƙasa da abin da yake cikin su na mala'iku da waɗannan mutane da kowa da komai, duk nau'in halittan Allah da kasansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne a gare sa. Kuma wato manzon Allah yana da minna a kansa wanda yake wajibi wato sai ya gode ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa wannan wato tagomashi da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Sannan shi ziyara a cikin Allah wani abu ne wanda yake sai keɓantattu daga cikin bayin Allah, Allah subhanahu wata'ala yake zaɓin su da shi. A wata rana ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa an taɓa wani bawan Allah wanda ya nufi gari zai je ya ziyarci wani ɗan uwa nasa, sai Allah subhanahu wata'ala ya dakatar da wani mala'ika akan hanyar tafiyan wannan bawan Allah. Sai wannan mala'ika ya tari wannan bawan Allah, sai yake ce da shi aina turid, ina zaka? Sai yake cewa wallahi yana so ya nufi wani ɗan uwansa ne. Sai yake ce masa hallahu min ni'matin tarubbuha, ko wani ni'ima ne yake da shi wanda kake so ka je ka samu wannan ni'ima din? Sai ya ce a'a, wallahi ni ina son sa ne saboda Allah da manzansa, saboda Allah da manzansa ne yasa zan tafi wannan wajen ziyara. Sai ya ce masa to ina shaida maka cewa ni dan aikin Allah ne, Allah ne ya aiko ni in shaida maka cewa yana son ka kamar yadda kake son wannan dan uwan naka saboda Allah. Ashe kenan irin wannan harakat din namu ya kamata a rinka ganin dukkan wasu bayi, ba in dai ka zamto bawan Allah to kar a same ka a wajen sabon Allah ko wani abu harka na shashanci, a ganka waje ya je wanda yake na tuna Allah subhanahu wataala, na ƙara exaggerating manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato ire-iren wannan ne ya kamata a ga dukkan bayi sun mayar da hankalinsu ya zuwa gare shi. Kuma idan muna kallon cewa wata rana wannan mutumin ƙauye da ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulallah, matasa'a, wai ya Rasulallah, yaushe ne tashin alkiyaman nan ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ma za a adatta laha, to me ka tattala mata, ka ko san me ake ce ma tashin alkiyama? Ranan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wato ya ku mutane ku kiyayi irin wannan rana, rana ne wanda yake take girgiza bayi, wanda take mai ciki ma take cire abin da yake cikin cikin nata, wato uwa ta manta da ɗanta, masoyi baya ta kan masoyi, kowa hankalin shi ya tashi, bala'in da yake ciki ya ishe shi. Amma a irin wannan rana kake tambaya kake cewa yaushe ne wannan rana, to me ka talala mata? Fitina ce fa a cikin wannan rana so tarin yawa ga makiya Annabi. Sai yake cewa ni ban tattala mata komai ba ya Rasulullahi, soyayyan Allah ce da manzonsa, iyaka ni abin da na sani ina son Allah, ina son Annabi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ko shikenan, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamati, dukkan masoyi yana tare da masoyinsa a ranar tashin alkiyama.
To shikenan, ashe mu riƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fannin abin da ya shafi soyayyan nan. Kuma in dai aka ce soyayya ta kai soyayya, to wajibi za ka ga mutum yana bin masoyin nan nasa sau da kafa. Dole za ka rinka bin wannan masoyin naka, domin kuwa idan soyayya ta kai soyayya, sai ka ga mutum idan wani ne kake so ka koma kana kwaikwayon magana irin nasa, idan hula ne sai ka ga ka koma kana sa irin nasa, idan salon magana ne ka koma kana salon magana irin nasa, kai har takalmi da sauransu. Yanzu ba mu da wani wato wani political figure da ake ce da shi Kwankwaso, ba ma ganin yanayin yadda masoyansa suka koma sa hula irin nasa? Ai soyayya ne ta haifar da haka. To hakan nan idan mutum yana son manzon Allah, yadda za mu fahimci hakikanin tabbas cewa wannan masoyin annabi ne, to mu ga yana bin manzon Allah sau da kafa. Shine ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la atatahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wato in dai kana son mutum, to hakika za ka yi biyayya wa wannan bawan Allah, kai ta soyayya a gare shi, kana biyayyan shi wato sahu da kafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance babu wanda yake son Allah kamar sa. Shi yasa babu wani wanda ya fi Allah kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi masoyin Allah ne. Shi yasa baka ganin annabi yayi fushi sai lokacin da aka taba Allah, baka ganin Allah yayi fushi sai lokacin da aka taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Farkon al'amarin annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya faɗa masa cewa idan alkhairi ya zo ana farawa ne da nagari da na gida. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi wa anzir ashiratakal aqrabin, ka yi ma mutanenka na kurkusa mazumuntanka, ka je ka yi musu gargaɗi cewa na aiko ka. To menene ya faru a irin wannan lokaci? Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da su cewa Allah ne ya aiko shi, ai mene Abu Lahab ya ce? Ya ce ali haza da autana, yanzu saboda wannan ne ka kira mu? Sai ya ce da shi tabballaka. Ya faɗi wannan mummunan kalma wa annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan take babu wata wata nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da raddi. Sai faɗi yake tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jidha hablum min Masad. Wato Allah baya daga kafa akan annabi. Duk wanda kaga Allah fa yana ganin mutuncinsa, to yana fa ganin mutuncinsa ne saboda ya ga mutuncin annabi. Duk wanda kaga Allah ya walakanta shi, ya walakanta shi ne saboda ya walakanta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a huta. A lokacin da wannan balarabin ƙauye ya zo ya wato fisgi wuyan annabi sallallahu alaihi wasallam nan wajen haka, har sai da alaman wannan mayafin na annabi ya ba yayi ishara, ya asar, ya yi alama, ya nuna alama a wuyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai ba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci ko wani abu mai kama da wannan ba, sai murmushi sallallahu alaihi wasallam yake yi, kuma yasa aka biya ma wannan mutumin ƙauye buƙatarsa da ya zo nima a wajensa. Amma ya muka gani lokacin da Zulkuwaisara ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar kaso na ganiman yaƙin Haibar cewa hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, wannan kaso ce wanda ba a nufi zatin Allah da shi ba. Nan wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ya fusata, sai faɗi yake yi man ya'dilu illa a'dil, yanzu in ban yi adalci ba wane ne zai yi adalci? Wane ne zai yi adalci? Kaf duniya bayan Allah subhanahu wata'ala babu adali kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka annabi sallallahu alaihi wasallam wato bai yi fushi ba saboda komai sai faɗin nan da ya yi maƙuri da biha wajhullahi, ya kira sunan Allah, ya raba annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah. Shi kuma annabi a cikin komai nashi Allah yake kallo, shi dai ya yardar da wannan mahalicin nasa, abin son sa, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi a kullum kenan. To lokacin da ka zamto masoyi na haƙiƙa ga masoyi, to sai masoyi ya wato saki menene yake da suna ragaman dukkan wani abu wanda yake da iko a kansa gare ka, sai ya ce ka yi dukkan abin da ka so. Menene ake ce ma waliyu? Ai ma'anan alwaliyu shine alqaribu min Allah, wani mutum wanda yake ya kusanci Allah. Me ya aka yi kusanci Allah? Ta hanyar biyayya da soyayya wa Allah. Sai ya zamto in ya ce ma Allah subhanahu wata'ala sai Allah ya yi, idan ya ce ga yanda yake so sai Allah subhanahu wata'ala ya yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi kusanci da soyayya ga Allah subhanahu wata'ala. Shine dalilin da yasa kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tasrifi a cikin kaunu gabaki ɗaya. Dukkan wani abu Wanda ka sani, to Allah subhanahu wata'ala shine yake bayarwa, amma manzon Allah shine mai kasawa. Innamallahu huwal mu'ti wa ana al-qasim. Allah shine mai bayarwa, amma kuma a lokacin da aka zo batun rabo ni ne mai rabawa. Idan ka zo mun ta hannun dama in baka alkhairi, idan ka zo mun ta ɗayan dama in baka wato saɓanin alkhairi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To haka ya kamata yan uwa kullum dukkan wani abu wanda zai ƙara shawwakantar da mu ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na abin da ya shafi soyayya, to mu ƙara riko da shi. Yanzu idan wato ka kalli Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, wato Allah ya girmama shi ne ba da komai ba sai da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin soyayya da mutuwa da yi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya daraja shi akan dukkan sauran sahabbai, sai ya fi kowa. Shi yasa a lokacin da Uwaisul Qarani yake ce masu Sayyidina Umaru akan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma ra'aytum illa zillahu, ku fa ba ku san Annabi ba, ba ku ga komai a tare da shi ba sai inuwarsa, inuwarsa kawai kuka gani. Menene ya fito bakin Sayyidina Umar? Sai yake cewa walabnu Abi Quhafata, yanzu ko Sayyidina Abubakar shi ma din inuwan Annabi kawai ya gani? Yace wallahi inuwan Annabi kawai ya gani, amma haqiqatuhu, kamar yadda Shehu Abdul Qadir Zari yake faɗa mana cewa haqiqatuhu laysa fi salwara, haƙiƙanin Annabi ba shi a cikin talikai gabaki ɗaya. Talikai ba za su iya ɗaukan haƙiƙanin Annabi Muhammadu ba. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahi bihi basharun marra mazalika sabbihi. Wato manzon Allah wani irin wato halittan Allah ne subhanahu wata'ala, kuma bawan Allah, amma wato bayi da wani abin kamantawa. Babu wanda zaka ɗauko shi ka ce zaka kamanta shi da Annabi. Ya ce ma marra mazalika, duk wanda ya nemi ya ce zai kamanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin halitta, ya ce sabbihi, ka kalle shi a matsayin wawa. Shi yasa ya ce a kalu safihan man siwahu yuqarrizu, duk wanda ma ya zo yana yaban Annabi, ni fa ina kallon shi wawa ne. Ya ce fa laysa karimun yurtaja gairu Ahmadin, babu wani mai karamci wanda ake kaunan karamci a wajensa, wanda idan an je ba zai baka kunya ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'tika yawman ba'da yawmin falam yazal limadihi yu'ti nawala wala yakhsha. Manzon Allah ne zai baka yau, ya baka gobe, ya baka jibi, ya baka gata. Kullum idan ka zo manzon Allah ba zai gaji ba. Shi yasa lokacin da sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta rabo na sadaka, ya ba su, ya ba su, suka ƙara dawowa ya ƙare. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya kasance fa na wannan sadaka a wajena, ya ce ba zan ije shi ga barin ku ba, zan ba ku shi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yana bayyana maka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato shi baya kwana da wani abu ma wanda ya shafi dukiya, wai kuɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kwana da kuɗi, sai dai idan ya zamto kaman bashi ake bin shi, to sai ya ije saboda ya biya wannan bashin da ake bin shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam komai nashi halitta, abin halittan Allah kawai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Yace laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa wani babban manzo. Ka tafi wajen masu balaga, su ne suke faɗi cewa at-tankiru lit-ta'zim. A nan wajen na kira ba wai na ba a sani ba ne, a'a, na girmama sha'anin Annabi ne. Wani babban manzo ya zo muku min anfusikum, a wata ruwayar min anfasikum, wato a tsakankaninku, ko kuwa a'a min anfasikum, daga mafi zaɓuwanku. Wato manzon Allah shine mafi zaɓuwan abin halitta a cikin ku hudin nan gabaki ɗayan ku. Manzon Allah ya zo mai rahma, mai jin kai ga abin halitta gabaki ɗaya, kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi zaka same sa cikin rausasawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Har yana faɗa mana cewa inna Allah yu'ti ala rizqi ma la yu'ti ala al-unf. Manzon Allah subhanahu wataala in ka bi a sannu sai ya baka abin da in ka tsananta ma ba zai baka ba. Shine malam Bahaushe yake cewa zafin nima baya kawo samu. Komai Allah yana so, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. To haka ya kamata mutum ya karanci rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gwargwadon iyakan shi, gwargwadon samun ikon shi wajen biyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai in so samu ne, yanda kaji ana cewa kana kalamuhu faslan yafhamuhu kullu man sami'ahu, duk wanda ya ji maganan Annabi zai fahimce shi dalla dalla Annabi yake yi. Za ka samu wasu idan suna magana, maganan su yana harhaɗewa ko wani abu mai kama da wannan. To kai ma ka koma salonka ya zamto irin wannan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafiyan manzon Allah, yanayin yadda manzon Allah yake mu'amala da mutane da iyalansa da tausayinsa ga al'umma gabaki ɗaya.
Da nufinsa na alkhairi ga dukkanin abin halittar Allah. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Shi yasa wata rana wannan balarabin kauye da wata rana ya zo fi ta'ifatil masjid, sai ya hau fitsari kawai, fa zajara nasu, sahabbai suka tashi mashi haya haya. Sai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya ce ala tuzrimu la tuzri, ya ce ku tsaya ya gama, kar ku tsawatar masa. Lokacin da ya gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ya ce a zo da ruwa wanda za a wato kwarara a wannan fitsari da wannan balarabin ƙauye ya yi. Sai mene ya faru? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mashi cewa, ya ce wannan daga gani ya kai bawan Allah masallaci, innama buniyatil masajidu lizikri was salati wa qira'atil qur'an, saboda zikirin Allah da salati, sallawa Allah, da kuma wato me yake da suna karanta alqur'ani, saboda wannan ne aka gina wannan masallaci da kake gani. Saboda haka ba da irin wannan ne ya kamata ka mu'amalanci masallaci ba. Menene ya fito bakin shi a ƙarshe? Sai yake cewa wato rahimanillahu wa muhammada, ko kuma Allahumma arhamni wa muhammada wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah ka ji kana da gani sai Annabi Muhammad, ku kuma ko oho babu ruwana da ku, ku tsawatar mun kuka yi, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi ni ne talalama cikin girmamawa, cikin muladafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fitar da shi. To a cikin komai ka rinka bibiyan al'amura da wannan sauƙi din a hankali a hankali har sai al'amura kaga sun tafi yadda ya kamata. Sannan a ƙarshe, duba da yanayin lokaci, muna ƙoƙarin wato mu yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙo ya zuwa ga 'yan uwanmu matasa, cewa wajibinsu ne a cikin wannan lokaci da hargowa ta yawa aka samu malamai 'yan banga wanda suke masu farauta na imani na mutane, tabbas wajibi ne akan su su koma makaranta wajen malamai, ka ɗauki littafi ka koma makaranta, kullum kana zuwa, kullum kana zuwa, kullum kana zuwa don ka fahimci addini, ba ta hanyar bin malam wane ya ce ba, min kitabin ra'si, daga littafin kansa ne ya faɗi wannan magana, ba maganan Allah babu. Qala Allahu, alqawlu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwihi. Abin ba wallafe ba ne, Allah ya faɗi, Annabi ya faɗi, sahabban manzon Allah sun faɗi, as-salafus salih sun faɗi. Amma mutum haka kawai ya wayi gari ya rinka ce maka wane kafiri ne, wane kafiri ne, wane ya kafirta, saboda kawai an saba da shi sabanin fahimta. Ai Allah subhanahu wata'ala ya halicci halittu suna da tafawut a cikin kwakwalensu, kowa da irin fahimtar shi, yanayin girman tsoron Allah ka ga Allah, yanayin girman fatahin da Allah subhanahu wata'ala zai rinka maka. To sai ya zamto Allah subhanahu wata'ala ya sanya ma wani bawa haske, ya fahimci abin da kai baka fahimta ba, kai kuma ka zo kana ƙoƙarin ka yi ihsani na dukkanin risalan da Allah ya baiwa manzon Allah, cewa kai kadai da ka fahimci addini, duk abin da ba ka fahimta ba bata ne, kafirci ne, wuta ne, bid'a ne. To kaga wannan ina za a rayu da irin wannan fahimta? To ya kamata mu kula tabbas, wato wanda ya zamto ma wato yayi maka, ya bayyana maka shi'ar, alama na musulunci, Allah subhanahu wataala ya ce kaka ce da shi kafiri. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Wanda ya ce muku assalamu alaikum, kar ka ce da shi ba musulmi ba ne, saboda ya bayyana maka alaman musulunci. Kuma hadithin nan na Usama ibn Zaid ya bayyana mana irin hadarin da yake cikin kafirta wanda ya ce la ilaha illallah. Bayan wannan bawan Allah da ya zamto wato an tafi wajen yaƙi, ya farauci sahabbai, ya kashe mutane da yawa a cikin sahabbai. Wannan abun ya masa sahabbai raɗaɗi ƙwarai da gaske. Sai Allah subhanahu wata'ala ya baiwa Usama ibn Zaid nasara akan shi wannan bawan Allah. A lokacin da ya zo zai far masa, ya daga wuka zai sare su, sai ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya yi imani da Allah. Usama shi kuma sai yake ganin cewa tsoron wuka ne yasa ya faɗi wannan kalma, kawai sai ya kashe shi. A ƙarshe da aka koma magana ya kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wa Usama, Usama nan fa babban sahabi ne na Annabi, wanda laƙabin shi ma ce mishi ake yi Hibbubnul Hibbi, al-Hibbubnul Hibbi, masoyi dan masoyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi aqataltahu wa qad qalaha, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? Ya ce ya Rasulullah, ina ganin ya faɗi ne saboda ya kiyaye jininsa. Manzo Allah ya ce mishi halla shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? To ashe kenan duk wanda ya ce maka la ilaha illallah Wato bai halasta ka kafirta shi ba. Malamai shi yasa suna da wata ƙa'ida, wata ilimi da suke ce ma wato kufrun duna kufrin, wato kafirci wanda bai kai kafirci ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana cewa duk wanda ya bar sallah kafiri ne. Sayyidina Umaru yana faɗi cewa laysa fil Islami hazzun liman taraka salah, duk wanda ya bar sallah bai da wani rabo a musulunci. To amma kuma sai aka ce ka sami wannan mutum kuma yana ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuma wannan kalman ita ce kalman da ake shiga musulunci da ita. Duk wanda ya faɗe ta to al'amarin shi ya koma zuwa ga Allah, baɗinin sa na Allah ne. Umirna an na'mala bizawahir wallahu yatawalla sarair. Koyayyen wannan abu zuciya na bawa, wannan ana barin ma Allah ne. To irin wannan ya kamata mutane su kula, yana da haɗari sosan gaske. Amma an karantar da waɗansu su haula ahlam suna ganin cewa ba komai ba ne, babu komai, za su ce maka kafiri, mushriki, ɗan bid'a. Mutum bai ma fahimci menene ake nufi da bid'an ba ita kanta. To ire-iren wannan abubuwa ya kamata hakika yan uwa mu kula ƙwarai da gaske. Yan uwa na matasa, wajibi ne akan mu, wannan ƙalubale ne yake fuskantar mu. Duk wanda baya so ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, wato kamar misalin mutumin da yake ta zuba ruwa a cikin kwando yana zaton idan ya gama zai ɗiba ruwan shi, to ya koma makaranta. Kar sai ka gama zuba ruwan ka koma, ashe shirminka ka gama yi gabaki ɗaya, ya zanto ka walwainiya wannan duk aikin da kake yi. Ya sabu zam'anu ma'an, kana zaton ruwa ne ka tara, amma ashe shirminka ne kawai ka gama yi. To ka koma ga Allah, a girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka je kai wa kanka barin addini gabaki ɗaya. Kana bin mutanen da suke ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kaman kowa. Wannan kalman ita ce ta halakar da annaba, wato al'ummoman da suka gabata, kafiran nan nasu suna ganin cewa su mutane ne irinsu, mutane ne, kai mutum ne irinmu, saboda haka ba za mu yi imani ba, ba za mu yi imani ba, mutum ne kai irinmu. A ƙarshe suka tsinci kansu a inda suka wato tsinta. Saboda haka dole wato mu ƙara riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina mana wasiya da abin da Shehu yake faɗi cewa wato a tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu wal muhdathatu falala. Yace kayi riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙanin riko, wal muhdathatu falala. Dukkan abin da ka san bid'a ne, malamai suka ce da kai wannan abun bid'a ne, to ka kiyaye shi, wannan abun bata ne. Wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Dukkan wani abu wanda aka kaga a cikin addini, wannan abu yana zamtowa bata ne. To amma fa bid'an a fahimtar malamai, ba a fahimtar jahilan malamai ba. Ya kamata mutane mu san wannan. Saboda haka mu yi riko da Annabi. Kullum da zaka ji ana ce mana wai mu saki kowa mu kama Annabi, to shi wanda aka ce maka mun riƙe wani annabi muka gan shi, muka gani a tare da shi muka riƙe shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ɗin nan shi ne muka gan shi. Shehu yana faɗa mana cewa wala alamu qadatun liqaffi nabiyina litakfu alladhi yakfu duna mirai. Jagororin nan da ka gani a cikin addini, ya ce sun zamto jagorora ne saboda bin manzon Allah. Yace ka bi wanda ka ga yana bin Annabi Muhammadu ba tare da wani jayayya ba. In ka ji wani yana ce maka wai ka saki kowa ka kama Annabi, a'a, mu saki kowa mu kama ka dai. Kai kake so mu kama ka, ba Annabi ba kake nufi. Annabi can dama da shi ka gamu. Duk musulmin da ka gani, ba a taɓa musulmin da yake itikadin cewa ba Annabi yake bi ba. Duk musulmin da ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alƙiblarsa, sai dai in ba la ilaha illallah yake cewa ba, Muhammadu Rasulullahi. To ya kamata yan uwa mu kula insha Allahul karim. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu sa aya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. A babban shehin malamin mu Sheikh al-Imam Junaid, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa girma, ya ƙara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A har kullum kamar yadda nake faɗi masa a cikin wani baiti, fatan qadramahu Allah bil fadli yafi'an fala huwa mashhudun fala huwa magrurun wala nasu tajhadu.
Wato Allah subhanahu wata'ala ya yi masa baiwa a cikin irin wannan shekaru nasa. Muna roƙon Allah ya ƙara wanzan mana da rayuwarsu. Suna daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa wato khairun nasi anfa'uhum linnas, wato fiyayyen mutane wanda suka fi amfanar da mutane. To kuma na nesa da na kusa, manya da yara, maza da maza, sun shaida cewa wannan hadimi ne na Annabi, masoyi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wato azurta mu da cikakken rabo a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Masha Allah, sayyidina, jazakumullahu khairan. Alhamdulillah. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan haziƙin matashin malami mai baiwa, Sayyidi Abdulsamad. Allah ya ƙara ma rayuwanka albarka, Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba abun mamaki ba ne. Idan mutum ya yi aiki ma Allah, Allah Ubangiji baya mancewa da aikin da mutum ya yi ma Allah. Allah Ubangiji yana faɗa mana akan Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila wa kullan ja'alna salihin. Mun bashi Annabi Yaqub, mun bashi Annabi Ishaq saboda sakamakon abin da ya aikata mai kyau. Annabi Ibrahim ne Allah ya bashi annabi wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. Abin da yasa aka ambaci Ishaqa da Yaqub sabila da wannan zuri'a mai girma din wanda Annabi Ishaq shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub shi ya haifi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf a zuri'ansa Annabi Musa ya fito, Annabi Musa gashi nan dai har zuwa kan Annabi Isa alaihi salam. Wannan kyautan me yasa? Saboda abinda Annabi Ibrahim ya yi na sadaukarwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, abinda Annabi Ibrahim ya yi na jihadi domin tabbatar da tauhidi. Ya fuskanci kafiran zamaninsa da munanan mutane, sarakuna masu tsananin gaba a zuciyarsu. Allah yana faɗa mana, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk iz qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit, ko har zuwa ƙarshen wannan aya. Shine imamul muwahhidin. Kuma Annabi Ibrahim har yanzu shine Allah ya ce ya yanka ɗansa Annabi Ismail, ya ɗauko ɗan ya kwantar da shi zai yanka, Allah ya fanshi ɗan. Har yanzu shine dai aka nufe shi da kaidi lokacin da ya kakkarya gumakan mushrikai, suka zo suka ɗauke shi da su jefa shi a wuta. Allah ya ce kulna ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To amma wani sakamako Allah ya saka masa da shi? Ba mulki aka ba shi ko wani abu ba. A zuri'ansa an fito da mai mulkin Annabi Dawud alaihi salam, wa wahabna li Dawud Sulaimana, sai aka bayar wa Annabi Dawud aka ba shi Sulaiman, ni'mal abdu innahu awwab. To amma duka in ka koma da Dawud din da Sulaiman din gaba ɗaya, in ka koma da aka ga sun fito ne a zuri'an wa? A zuri'an Annabi Ibrahim. Wannan kyautan me yasa? Saboda an bayar ma Allah, wanda ya bayar da komansa ma Allah, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya saya wa muminai dukiyansu da rayukansu akan Allah zai ba su aljanna. Saboda haka zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Wannan falalan Allah ne, Allah yana bayarwa ma wanda ya ga dama. To lallai gidan Sheikh Abdulkadir Zaria sun cancanci fiye da wannan, sun cancanci ninkin wannan sama da wannan. Saboda haka matasa mu yi kwaikwayo da halayen Saidi Abdulsamad na jajircewa da dagewa da irin wannan ƙoƙari. Mun ji karatun da ya zuba mana a kankanin lokaci, karatu mai yawa wanda idan ka dube shi zaka ce yaushe aka yi wannan karatun. Wannan to duka wirasa ne na manzan Allah, wirasa na salihai, kuma kyautan da Allah yake yi ma waɗanda yake so. Saboda haka shi ilimin da muka ji daga bakin wannan kaɗan ne, kullum min ƙillin ne, ɗan kaɗan ne daga cikin abu wanda yake ɗan kaɗan ɗin da aka ciro. Allah ya ƙara masaidi albarka, kuma muna fatan yadda kuka zo lafiya Allah ya maida ku lafiya. Mahaifinku Saidi Usman, Allah Ubangiji ya ƙara mishi fatahi da albarka cikin ‘ya'yayensa. Masoyinmu, masoyin manzon Allah Sayyidi Muhammadul Kabir, Hafiz, Allah Ubangiji ya ƙara ma rayuwanka albarka da buɗi da ɗaukaka da taraƙi. Allah ya nisanta mu da duk abin da ba masu. Ga 'yan uwanka da kuka zo tare da abokan arziki, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allahumma a'tina wa la tuharrimna wa zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa athirna wa la tu'sir alaina wa a'inna wa la tu'in alaina wansurna wa la tansur alaina wahdina wa yassir al-huda lana. Allah Ubangiji ya yarda da mu, yardan da babu fishi a bayansa, ya mana kyauta kyautan da babu talauci a bayansa, ya girmama mu girmama wanda babu kaskanci a bayansa, ya gafarta zunubin mu gafaran da babu fishi a bayansa, ya ɗaukaka darajar mu a duniya da lahira. Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna fatan wannan ziyarar ta maimaita nan kusa. Assalamu alaikum.